يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Gaskiya ne.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Sai ya ce.
قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Su kaɗai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Maye maye ‘yan uwa masu girma, abokan addini, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ikon gabatar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, abin da ya tara mu anan shine wa'azi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto, wa'azin jiha, wanda a tare da shi yake haɗe da buɗe masallacin Juma'a da aka riga aka gabatar. Babban malaminmu, shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imam Umar Mai Dan Mashagari, ya jagorance mu a huɗu da sallah da gabatar da limamai tare da taimakawa daraktan masallatai na jihar Sokoto, Malam Umar Zomawa. Allah ya saka musu da alheri. Ba dogon wa'azi za mu yi ba, alaramma, lura da lokacin da sauransu, amma ayoyi guda uku, guda a Bakara, guda a Ali Imran, guda a Nisa'i. In mun samu karanta su gaba ɗaya muka fassara, Allah ya samu na albarka a cikin abin da muka karanta. In kuma mu fassara ba gaba ɗaya kuma dai, Allah ya samu na albarka. Wata kalma ce nake son mu ɗan yi magana game da ita, kalma al-yawm. Akwai aya wadda ita ce aya ta ƙarshe da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan aya Allah bai sake saukar da wata aya ba a cikin Alƙur'ani. Ita ce aya ta 281 a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala yake cewa: wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Summa tuwaffa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To akwai mai alaka da ita a cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء.
Sai kaka kenan.
تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
To sai Allah ya ce mi?
ويحذركم الله نفسه.
Gaskiya ne.
وإلى الله المصير.
To sai a cikin suratul Nisa'i Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Gaskiya ne.
ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ta'ala yake cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, wata irin rana wadda turja'una fihi ila Allah, ranar da za a meshe ku zuwa ga Allah. Duk wanda yake wannan wuri sai ya koma zuwa ga Allah. Mun shigo duniya mu ci kasuwa, mu bauta ma Allah, mu yi sallah, wasu su ƙi yin sallah, mu sadar da zumunta, wasu su ƙi sadar da zumunta, mu zauna lahiya da mutane, wasu su ƙi zauna lahiya da mutane, ka riƙe amana, wani ya riƙe amana, ya ƙi riƙe amana. Na ka kula da haƙƙin iyali, wani ya ƙi kulawa da haƙƙin iyali. Kana shugaba ka yi adalci, wani ya ƙi yin adalci. Duk da ka yi, in daidai in rashin daidai, in ka bi umarnin Allah, in baka bi umarnin Allah ba, akwai wannan rana za ta zo gare ni, za ta zo gare ka. Allah ya ce wata ku ji tsoron yauman, wata rana, ai ba rana adda bala'i ba, abinda zai faruwa a cikin ranar. Turja'una fihi ila Allah, ranar da za a meshe ku zuwa ga Allah, ya ku bayan Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin Ma amilat, sannan kowace rai a cika mata abin da ta aikata.
ما عملت.
Lokacin da ka zo cikin duniya, mi ka aikata? Ka bi addinin da Allah ya aiko ko kuma shirme kai a duniya? Ka bi karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko wasa kai ta yi a duniya? Ka zauna da mutane lahiya ko kuma ba abin da ka yi a duniya illa hasada da munahici da kulle-kulle da satar dukiyar mutane da cin zarafin mutane da hana mutane zaman lahiya? Wani abu ka aikata? Idan alheri ka aikata, zaka gan shi a wajen Allah. Idan sharri ka aikata ma, zaka gan shi a wajen Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ba a zaluntar bayi a wannan rana. Ai Allah dama ba mai zalunci bane. To amma yana tabbatar da cewa a wannan rana duk abin da ka aikata za ka samu. Shi yasa aya Ali Imran ta ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin Muhdaran.
محضرا.
Rana ce da wadda ɗan adam rayuwa za ta samu duk abin da ta aikata, gashin an halarto da shi. Wa ma amilat min su, abin da bawa ya aikata wanda ba mai kyau ba. Allah ya ce kakka yi zina, ka yi zina. Allah ya ce kakka yi luwaɗi, ka yi luwaɗi. Allah ya ce kakki ci amanan mijinki, ci amanan mijinki. Kakka ci amanan matarka, ka ci amanan matarka. Ka yi ma iyaye da'a, ka ƙiya. Ka tarbiyanci ɗiyanka, ka ƙiya. Ka zauna da makwabcinka lahiya, ka ƙiya. Ka zauna da bayan Allah lahiya, ka ƙiya. Za ka samu wannan aikin da ka aikata, za ka isko shi a wajen Allah. Idan baka aikata aikin ƙwarai ba, rayuwar da bata aikata aikin ƙwarai ba a ranar alkiyama, tawaddu za ta yi fata lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida.
لو أن بينها
Ina ma a ce shi da abin da ya aikata akwai wani hili mai tsawo, akwai wata gina da shamaki mai tsawo wanda zai kare shi daga abin da ya aikata. Ya ku bayan Allah, kowa ya tunani, nan da kake Allah yana ya ɗaukar ka. Da za ka mutu yanzu ka je wajen Allah, mi za ka ce ma Allah? Idan aka je ranar alkiyama, kowa sai an bashi takardarsa, kowa sai an bashi aikin da ya yi. Idan ka aikata abin ƙwarai, alhamdulillah, za ka kama bushara kana cewa ga littahi na a karanta a yimi da sauransu. Amma wallahi idan baka yi abin ƙwarai ba, za ka kama cewa Ma li hadhal kitabi la yugadiru sagiratan.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wa wajadu ma amilu hadira.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ta'ala ya ce rana ce wadda za a ba kowa littafansa. Idan aka ba su, idan azzalumi ya kai littafinsa da abin da ya aikata na aiki, sai ya ce mali hazal kitab, me ya samu wannan littafi? Shi kuma wani irin littafi ne? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da ƙaramin laihin da ni wanda na mamance sadda ni ma wani tsegumi ni bata mai suna cikin al'umma, da abin da aka neme ni shaida in ba da shaida kunu qawamina bil qisti shuhada billah, na ci amana, da abin da ya kamata in haɗi daidai ban haɗi daidai ba, da abin da na sa saurayi na bauta mu saurayi na yi ya kai wannan abun naman ci, amma gashi nan rubuce a cikin takardata. Mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka baya zaluntar kowa, kowa zai isko abin da ya aikata a rubuce a cikin littafinsa. Allah ka sa mu isko alheri, amma fa mu aikata alheri. Allah ta'ala ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayi ne game da bayansa. Allah ta'ala ka ji tausayin mu. A suratul nisa Allah ya ce Allahu la ilaha illa hu, Allah wanda babu abin bauta da cancanta sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Wallahi sai Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a ranar alkiyama, ranar da babu kokonto, babu ainihin shakka game da ita. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Rana ce wadda babu kokonto a gare ta. Idan malamin da ka yarda da shi wanda yake karantar da kai karatu ya gaya maka magana, ka san gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Zai gaya maka abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To yanzu nan Allah yake magana da kansa, ya ce la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Sai ce wa man asdaqu minallahi ila ko hadisa. Wa yafi Allah gaskiyar labari? Akwai? Da haka ya ku bayan Allah, mu gyara rayuwarmu. Kowa ya san abin da tsakanin ne da Allah ya gyara. Kowa ya san abin da tsakanin ne da bayan Allah ya gyara. Wasu sun mutu, kai ba zama za ka yi cikin duniya ba, ka ci gaba da rayuwa. Taka tana tahe, ko da alheri ko da sheri sai ka tahi. To kai ƙoƙari ka tahi da alheri. Duniya kasuwa ce, zuwa aka yi, hadafin zuwa duniya shine abota ma Allah. Duk wani abu da za a aikatawa, duk wani abu da za a yi a rayuwa don a cimma wancan babban hadafi ne. Da haka in sallah za ka yi, ka tsaya ka yi ta nace. Yana yiwuwa sallar na ita ce ta ƙarshe da za ka yi ma Allah. In wata mu'amala za ka yi, ka tsaya ka yi ta tsakaninka da Allah. Yana yiwuwa a cikin mu'amalan nan Allah zai karɓar rayuwarka. Da yawa an mutu ana sujuda ga Allah, da yawa an mutu ana zina, ana shan giya. Ko ba a yi wannan ba? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ɗan adam ya mutu akan shi, shi za a tayar da shi. Da haka mu ji tsoron Allah. Ba a ibada don wani, ba a wa'azi don wani, ba a sallah don wani, ba a azumi don wani, ba a duk wani ayyuka da ake samun lada a wajen Allah don wani. Mu tsarkake tauhidi, mu bauta ma Allah. Allah ya amfanar da mu, ya zaunar da yankunan mu lahiya. Wannan masallaci da aka buɗe, Allah ya sa masa albarka. Tashin hankali da muke fama da shi a wannan yankuna namu, Allah ka yi mana magani. Masu wa'annan abubuwa, Allah ka ba su jin damar jin tsoronka su bari. Allah ka sa su ji tsoronka, su lura da wa'annan ayoyin da ranar nan da za a haɗuwa su bari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.